Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 5 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024, ga mu da Kafi Ɗan Bici Dambe. Ɗan tashe, ɗan tashe cikin, wato ɗan tashe, yaron ɗan tashe cikin 'yan tashe ko? Kafi Ɗan Bici. Barkanka da wannan lokaci.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, masoya na kudu da arewa da gurma da 'yan kallo. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kowa ina mai cikin yana ƙoshin lafiya.
Kafi Ɗan Bici, ka san wannan wurin kujera ce, waje ne na jarumai, amma ni na kai kaman ba jarumi ba. Ko dai akwai zuwan ka ɗin akwai wanda ka gani a Marabanda ne wanda ya tsorata ka?
A ba, ai ni wani wannan ma na ga duk ba abokan yaƙi. Duk mata ne.
Ba abokan yaƙi?
Duka mata.
Amma ɗazu muka ga wani ya dafa ka, kace a'a.
A ina?
Eh, a gidan dambe mana.
Duka ni na je na kamo dambe ma ba a ban dambe ba, sai na ƙara kamo dambe wani yaro ya ban dambe.
To ya baka da ka buge shi?
A ai ita ka san kisa zuwa take.
Zuwa take, gaskiya ne.
To kisa bata zo ba.
Kafi Ɗan Bici, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, akwai wani mai suna Alhaji Tasi'u, mazaunin ƙasar Libya. Ka gane? Alhaji Tasi'u, mazaunin ƙasar Libya, ɗan asalin ƙasar Nijar. Ya aiko maka da kuɗi tun kwanaki. Kafi Ɗan Bici ce a baka ₦1,000, ya ce kana burge shi. Ya ce shi ya daɗe bai ga yaro ɗan tashi irin ka ba. Alhaji Tasi'u, mazaunin ƙasar Libya, ɗan asalin ƙasar Nijar, shi ne ya ce a baka ₦1,000 ka sha ruwa. Kafi Ɗan Bici. Ga 1,000 ka tun kwanaki ya ce a baka, ga ta ina ta ajiyar ta. Gashi, Kafi Ɗan Bici. Me za ka ce wa Alhaji Tasi'u, mazaunin ƙasar Libya, ɗan asalin ƙasar Nijar?
Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Na gode sosai, ina godiya.
Kafi Ɗan Bici, wai me yasa ake ce maka Kafi Ɗan Bici ne? Kalli kyamara, ka kalli kyamara tukunna.
Suna ne.
Me yasa ake ce maka Kafi Ɗan Bici? Me Kafi Ɗan Bicin?
Komai duka na fi shi.
A hawa da Allah.
Allah.
Duk wanka ɗan Bicin da ka fi shi wanka?
A wanka har dambe.
A hawa da Allah. Yanzu Kafi Ɗan Bici wanka?
Eh.
Ɗan Bici ne fa. Kafi Ɗan Bici, ya aka ka zama shagon Ɗan Bici? Kalli kyamara.
Abin da ya sa.
Na ga akwai Autan Ɗan Bunza, akwai Ɗan Najib, akwai Bahagon 'Yan Sanda, akwai Ramadan, akwai gasunan jarumai, akwai Alhassan. Ya aka ka je ka tsinto ka ce kai Ɗan Bici ne kawai, kai shagon Ɗan Bici ne? Kalli kyamara.
Ha kawai. Sabida jinin mu ya zo ɗaya da shi.
A ina kuka fara haɗuwa da Ɗan Bici?
A Abuja.
Abuja a ina?
Gidan damben Ali Zuma Daidai.
Kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan Kano ne, ɗan Kurna.
Ɗan Kurna ne kai?
Eh.
Kai ɗan Kurna ne? To ga Autan Ɗan Bunza ɗan Kurna ne, aka yi baka zama shagon Autan Ɗan Bunza ba?
Ai da yake ni ɗan babanmu aikin shi ya koma Abuja. Shi ne su mamanmu suka koma Abuja, mu mahauta ne. Amma duk wata da azumi duk shekara ko da yaushe dai, duk kuma wani zubin bayan wata ɗaya sai mun je ganin gida ko da yaushe.
Yanzu a Abuja kake zama ko a Kano?
A Kano.
Yanzu iyayenka na Kano?
Eh, yanzu iyayena, babanmu ne yake Abuja.
To yanzu Kafi Ɗan Bici gashi kana dambe kuma kana lokaci kana tashi. A cikin yara dai yanzu Kafi Ɗan Bici zai wahala a samu wanda ya fi Kafi Ɗan Bici tashi. Wai me yasa Kafi Ɗan Bici yake tashe ne? Ko ɗan tashin TikTok ne?
Ai komai nufin Allah ne, daga Allah ne kawai haka.
Eh. Kafi Ɗan Bici, shekaran ka nawa kana dambe?
Ni?
Ka kalli kyamara ne saboda duniya ta san cewa da Kafi Ɗan Bicin nake. Shekarar ka nawa kana dambe? Shekarar ka nawa ma da haihuwa a duniya?
Ni shekara ta 15.
15? To kana ɗan shekara nawa ka fara dambe?
Ni ina ɗan shekara 12 na fara dambe.
Shekara 15, yanzu kana shekaran ka 3 kenan kana dambe.
Eh.
Ka yi suna a Kano, Kafi Ɗan Bici. Wai akwai waɗanda ka bubbuge ne kai sunan nan, ko kuma dai iya rawa ne sa kai suna?
To shi komai daga Allah ne. Nufin Allah ne, Allah ne ya sa na yi suna.
Eh. Me salon damben ka, Kafi Ɗan Bici? Wane salo kake a harkar dambe?
Salo?
Eh.
Kamar ya salo?
Eh.
Salo na me?
Salon rawa ne ko kuma salon damben ne gaba ɗaya?
Duka da rawar da dambe.
Duka iya?
Eh.
Allah, Kafi Ɗan Bici.
Allah.
Misali, Kafi Ɗan Bici, na san akwai wani yaro da daga kasu da ka dake shi a muƙamuƙin a maƙogwaro. Na ga yayi wani sufa. Wai ya aka yi damben ta kasance haka ne?
To, daman na ce ma komai kisa ita zuwa take. Ni ko wane dambe nawa in dai akwai kisa to ta zo ne. Ko wane dambe nawa ita ma wannan zuwa tayi na buge shi.
An ce kana mugun jin tsoron Shagon Girgi Bahago, haka ne?
In ina tsoron mutum ai ba zan yi, ba za mu yi dambe.
Kisa nawa da nawa kuke da Shagon Jirgi?
Ai yanzu mun yi dambe da shi ya fi, no zan ce ma damben mu da shi ya fi takwas.
Eh. Sau nawa ya buge ka? Sau nawa ya sumar da kai?
Ba ta taɓa kisa ba.
Baka taɓa buge shi, bai taɓa buge ka ba?
Eh, ban taɓa buge shi ba.
Wa ya taɓa buge ka a harkar dambe wanda ka fi jin haushi?
Ni gaskiya.
Ka kalli kyamara gaba ɗan Bichi.
Ko da taso a abokanan dambe na, wani yaro ne mutum ɗaya daman shi can tun muna yara ya taɓa buge ni. Ko lokacin ƴar kunama ake ce mai.
Ɗan kudu ne ko gurmaɗa ne?
Gurmaɗa ne, Saluwa ake ce mai.
Eh.
He mun taka da shi ranar Lahadi damben safe a daidai. Daman bai tsayawa in muna dambe da shi, tsalle-tsalle yake. Ya ta zagaye fili. Kawai he na kawo naushi yayi tsalle ya jaye hannuna ya dafa ƙasa.
Ya dafa ƙasa.
Eh, to shikenan daman tun daga wannan kisan na daman tun kafin kisan na mai kisa huɗu. Sai na ji haushin wannan kisar na tsaya a cikin fili na haka kawai na tsaya ina ta kallon shi.
Eh.
Da aka dawo kullum in muka yi dambe da shi ba ranar banza a nan Maraban tun muna daidai muka dawo nan Maraban. In dai muka yi dambe na buge shi. Yayan shi ma a nan na zo shi ma na buge yayan shi a nan gida.
Eh, a gabansa?
Eh, a gabansa kisa tara na mai shi.
Kai kisa tara ka faɗin Bichi?
Eh, yayan shi kuma na mai kisa ɗaya, Shagon Boloko.
Eh. Ka fi ɗan Bichi? Ka ce kai ɗan Kano ne, kai mahauci ne ko? Iyayenka sun san kana dambe?
Iyayena sun san ina dambe.
Sun taɓa maka magana cewa ka daina dambe ka doka su baka wani aiki, ko kuma dai sun ce a'a wannan dambe ɗin alhamdulillah?
Gaskiya tun da na fara dambe ana ce mun in bari, ana ce mun in bari ina yi. Sai lokaci ɗaya Allah.
Kalli kyamara.
Eh, lokaci ɗaya mamanmu ta ce to tun da wannan sana'ar na fi so Allah ya sa ita ce mafi alkhairi. Eh, Allah kuma ya zo tana mun addu'a, tana mun addu'a ko da yaushe ba dare ba rana. Allah ya zo ya ɗaukaka ni.
Haka ne. Ka fi ɗan Bichi? Na san an ce Kafi ɗan Bichi na makaranta, ko kuma dai Kafi ɗan Bichi damben kawai ke babu makaranta?
Ina makaranta mana.
Ajin ka nawa a makaranta?
Ni na gama firamare, islamiyya nake yi a Kano.
Yanzu ka gama firamare, islamiyya kake zuwa?
Eh, a Kano.
Kana burin ci gaba da makaranta ta gaba da firamare, sakandare kenan?
Eh, ina a yanzu yanan gaba gaskiya zan yi sakandare.
Kafi ɗan Bichi, akwai dambe, na san ka kalli dambe, kana dambe kuma kana kallon yanda masu gidajen ka suke dambe. Wane ne kake buri wanda a burinka wanda in ka girma shi kake hari a dambe? Kalli kyamara, eh. Wanda burinka wanda ƙila ko ya wulaƙanta wani mai gidanka ko ya wulaƙanta wani abokinka wanda shi kake hari in ka girma kai ma ka kashin faɗar da shi.
Gaskiya a daidai akwai lokacin da ba Shagon Audun Tunga ya taɓa yi wa Ɗan Bichi wata kisa, lokacin ma ban fara dambe ba ruwa nake saida. Na ji haushin kisan nan. A daidai ma Bahagon Mai Takwasara ya zo ya buge Ɗan Bichi. Nan ma ban ji daɗi ba. Kuma akwai gaskiya waɗanda suke buge maigidana bana jin daɗi. To kuma wasu kafin ma in tasowa, eh, ƙarfi na ya kawo wasu sun bar dambe.
Ƙila sun daina dambe kenan.
Eh, wanda
Yanzu inda a ce za ka taso, da a ce za ka taso yanzu Bahagon Mai Takwasara da Shagon Audun Tunga ba su daina dambe ba, harinka su ne?
A in dai za su ban dambe mana zan rama wa maigidana kisoshin da suka yi mana in Allah ya bani nasara kuma.
A cikin kudu ko gurmaɗa, wane ne baka so ka ga an buge shi a dambe saboda tsantsan mutuncin da kuke da shi?
Gaskiya ni to a dambe dai bazan ce ba a so a buge kowa ba.
A'a, ƙila akwai wanda kuke amintaka da shi wanda baka so ka ga an buge shi a ciki, ba Jamus ba. Jamus a gidanka ne. Daman baka so ka ga an buge ɗan Jamus. A cikin kudu ko gurmaɗa wanda mutuntaka ko amintaka Take haɗa ka da shi, babba ko yaro, wanda ba ka so ka ga an buge shi?
Ni gaskiya babu.
Kowa ma ya faɗi?
Kowa ya faɗi.
Allah, Kafi Ɗan Bichi.
Allah.
Kowa ya faɗi harkar dambe? Baka da amini?
Wanda ni ban da amini.
Kafi Ɗan Bichi, abu na ƙarshe. Wanne kisa ka taɓa yi a harkar dambe wanda har yanzu kana tuna kisa nan kana tausayawa wanda ka buge?
Gaskiya.
Ka kalli kyamara.
Akwai wata kisa da na taɓa yi a daidai tun kafin ma wai in fara damben yawo. Wani ne ma ya fi ni sosai. Na fito damben safe na tuɓe, ni kaɗai ne ma yaro a arewa. Sai wani ana ce mai Babba a daidai. Ya ɗauko kiɗi na ɗauko, aka ɗauko kiɗin shi. Da na buge shi, gaskiya na tausaya mai ko a lokacin.
Ya suma ne?
Eh, sumar da shi ne damben safe ne a daidai Allah.
Allah.
Kuma na samu kuɗi a ranar. Ranar kuma na ji daɗin kisan da na mai.
Har wani yaron da ka sumar a Kano duk kisan bata kai waccan ba?
A'a ba. Ai ita sumarwa sumarwa ce. In dai an sumar da kai kawai an sumar da kai.
To kai kuma Kafi Ɗan Bichi, wane ne ya taɓa sumar da kai? Ko kai kwata-kwata ba a taɓa sumar da kai ba a harkar dambe?
Ni waye to zai ce ba a taɓa sumar
To wane ne ya taɓa sumar da kai a harkar dambe?
Ni wallahi ko an sumar da ni na manta. Dan gaskiya ni a ƴan tenuwan nan dai tun da na taso daga daidai. An na fara yawo suka tsinci ina. In ba wannan yaron da ya buge ni ba, sai wani yaro kuma ana ce mai Dogon Ɗan Goshi ya taɓa buge ni a daidai ba a ba da kisa ba. Tun daga lokacin ni gaskiya a dai abokan dambe na tsakani da Allah ba maganar ƙarya. Tun da na yo ta nan haka. Sai kuma wani yaro Bahagon Yalo shi ma ya taɓa buge ni a Katsina. Ba a ba da kisa ba. Sai kuma wata rana ta zo su Aliyu Kashe Ankari su wannan mai gidan bulan.
Alhaji Tanko, daraktan magina.
Yauwa, shi sun zo Katsina an taru muna yin gum ɗaya da shi na mai duka ɗaya na buge shi.
Shi ba kude ne ko gurmaɗa ne?
Gurmaɗa ne, Bahagon Yalo ne.
Abu na ƙarshe, Kafi Ɗan Bichi. Ga kudu, ga arewa, ga gurmaɗa. Me yasa ka fi zaɓar ka zauna a gurmaɗa a matsayin ɗan damben, me yasa ka fi zaɓar ka zauna a arewa a matsayin ɗan damben arewa?
Eh. To ni ko can dama ni ko can na taso ko da ni nake zuwa gidan dambe kawai ni arewa nake so.
To me yasa ka fi zaɓen arewa bayan ga gurmaɗa ga kudu kuma?
Ai ra'ayi riga ko? Kowa da ra'ayin shi. Ni ga ra'ayina nan.
Ka gani kana ganin cewa gurin jamawa akwai jarumai ne ko kuma kana ganin dai kawai saboda abotaka ce ta kai ka can wurin?
A'a, kawai ni ra'ayina ne ya sa na je arewa kawai.
Ra'ayinka ne?
Eh.
To masu kallo, Kafi Ɗan Bichi kenan muka tattauna da shi a wannan zaure namu, ɗan dambe matashi yaro daga ɓangaren Jamus, wanda a yanzu in kana kallon social media zaka ga Kafi Ɗan Bichi shi yake lokaci a wannan zamani da yake haskawa. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta YouTube. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki, ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa a tashar Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya domin samun ƙayatattun firarraki da kuma ƙayatattun dambaye a wannan tashoshi namu. Masu kallo, muna godiya da irin wannan lokaci da kuke ba mu. Ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.